Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, wani bawan Allah daga Kano State, Nigeria, zai join mu. Zai join mu ya fasa kwai, ya yi bayani. Sheikh wato Ibrahim Ishaq, malami ne na Tijaniya daga Kano, Nigeria. Ya ce wai lokaci ya kai ya fasa wasu kwai game da wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wai lokaci ya kai. To ina ce yanzu muna fama mu ba shi dama ya yi maganan nan. To Cameron kuma ya soce shi, wasu kuna kallon shi, wasu kuma za ku ji muryar shi. Zai muna bayani, ya warware muna wasu abubuwa. Shi yasa ku kira yan wayenku live on Qibla FM. Website mu shine qiblafm.com. Let's go, let's go, yanzu nan musuma. Na'am. Welcome to Qibla FM. Duk da kuke, ina muku sallama na musulunci, na ce muku salam. Kamar da na gaya muku, bawa Allah da wasu kuke kallon shi kan screen, sunan shi Sheikh Ibrahim Ishaq. Sheikh Ibrahim, Sheikh Malam Isa daga wato Kano, Nigeria. Ya ce wai zancen case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai akwai wasu abubuwa da ba mu sani ba, al'umma ba su sani ba. Lokaci ya yi ya kamata a fasa kwai a yi bayani. Shi ke tare da mu, za mu mishi sallama na musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum.
Salamu alaikum
wa alaikum salam wa rahmatullah. To Sheikh Ibrahim, mutan duniya suna sauraron ka, muna maka fata alkhairi.
Na'am.
Sheikh Ibrahim, zancen case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kai a matsayinka malami Batijani kuma wato ga kanan a Kano, menene ba mu sani ba kuma mu fahimce ba game da wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda aka ce wa mutanen Kano ku kuka shirya musu wasu abubuwa kuka sa shi cikin wannan situation ga? Ina so in ja baya in zauna ka doki koda minti 30 ne kai muna bayani game da wannan case, sannan akwai wani tambaya ne shi maka. Bismillah Sheikh wato Ibrahim Ismail Ishaq.
Assalamu alaikum wa musulmi, mutanen Kano, mutanen Najeriya, duniya gaba ɗaya. Abin da ke faruwa a Kano da Najeriya gaba ɗaya, duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Kano, ya shafi Najeriya. Duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Afirka. Duk abin da ya shafi Afirka ya shafi duniya gaba ɗaya.
Na'am, Sheikh Ishaq, kafin ka ci gaba, ina roƙon ka, kana da abin sa kunnin nan? In kana da shi ne sha a ja a ka ja gefe ka saka kunninka wannan earpiece nan. Muryan ya fi fitowa, domin wasu suna rubutowa wa muryan ka na yana ta baby break. Shi yasa domin duniya ke saurara, muna so muryan ke fito da kyau. Shi yasa in ka pull over, in akwai abin da zaka sa kunninka sai ka saka domin maganan ya ta fitowa da kyau. Na'am, shine fatan da muke yi.
Ok, to akwai abin da zan sa din akwai.
Masha Allah. To ina ce ya taimaka. Ma kuna sauraron to in ka saka sai a ci gaba da bayani, a fasa kwai mu fahimci wannan shani da kyau. Bismillah Sheikh Ibrahim Ishaq.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu ana ji na sosai?
Muna jin ka garau.
To masha Allah. Malam Fahad, kaman abin da nake, abin da ke faruwa a Kano, duk abin da yake faruwa zai faru a Kano ya shafi Najeriya gaba ɗaya.
Haka ne.
Duk abin da zai shafi Najeriya ya shafi Afirka.
Gaskiya ne.
Duk abin da kuma zai shafi Afirka ya shafi duniya gaba ɗaya.
Gaskiya.
Wannan maulanmu kuma babanmu Sheikh Ibrahim Inyass ya faɗi cewa ita Kano zuciya ce ta soyayyar manzon Allah.
Ba shakka.
Sannan kuma zuciya ce ta Najeriya, sannan kuma zuciya ce ta Afirka.
Gaskiya ne.
Wannan shi sa Shehu Ibrahim da ya tashi zuwa Najeriya, a Kano ya fara sauka. Lokacin da ya zo kuma ya sauka a Kano, ya samu mutanen Kano masu ilimi, masu son Annabi. Kuma a cikin waɗanda suka tari Shehu Ibrahim, wanda suka masa hidima a wannan lokaci, har da mutane wanda suke su ne Ƙadirawa, har da shi ma Sheikh Nasiru Kabara, Allah ƙara mai yadda, baban shi wannan bawan Allah da ake ce masa Malam Abdul Jabbar. To kaga kenan, a sai kenan akwai dangantaka ta ɗariƙa da kuma musulunci da wannan gida na Sheikh Nasiru Kabara. Illa kawai ne abubuwan da suka taso, za mu iya ce musu abubuwa ne wanda ya shafi siyasa na tsakanin malama. Shi Abdul Jabbar, akan irin wannan abin da ya same shi, za mu iya cewa he is a victim of circumstances. Amma kowa ya sani, har su waɗanda suka ce sun yi ƙararsa, da wanda ake ce musu su ne 'yan maja, sun san cewa babu wanda zai iya fitowa a cikin su ya rantse da girman Allah da Alkur'ani ya ce har cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar cewa ya zagi Annabi ne. Don haka mutane su fito su yi adalci, mutane su fito kuma su yi magana ta gaskiya. Wannan wato wani faɗa ne na neman mukami, amma ba magana ba ne akan cewa an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Sheikh Abdul Jabbar ya ba wa musulunci gudunmawa, ya ba wa kuma ɗariƙu gudunmawa, ya ba wa ɗariƙar Tijjaniya gudunmawa, wanda ɗariƙar Tijjaniya ba su manta da shi ba. Sheikh Abdul Jabbar, a lokacin da ana maganar kamar shekara 30, a lokacin da wa'annan mutane suka shigo sababbi, su ne 'yan Izala, da suka shigo Kano, suka kewaye Kano, suke ta zage-zage duk wani wanda yake ɗan ɗariƙa ne a Kano, sai suka kafirta shi. Duk wani wanda yake musulmi ne a Kano, wanda duk inda bai bi su ba, sun kafirta shi. Kaga abin sa wannan bayanin yake da amfani, duk wani ɗan shekara 20, shekara 30 ba zai ma iya sani ba. To a wannan lokaci ne aka kira malamai na Kano, manya-manyan malamai, aka taru, aka yi haɗin kai, aka kafa wani ƙungiya da ake kira WADA. Wanda a wani lokaci da aka kafa wani ƙungiya WADA, shi Sheikh Abdul Jabbar shi ne wanda 'yan ɗariƙu har da Tijjaniya suka ɓuya a bayansa. Duk lokacin da 'yan Izala suka ba da wata magana ta kafirta wani ko ta ƙaryata wani wali, Sheikh Abdul Jabbar shi ne kamar ainihin speaker wanda zai fito ya magana, ya kawo hadisai, ya kawo ayoyin Kur'ani, ya ƙaryata wannan abin da Izala suke faɗi. To kaga a nan gurin sun san kowaye Abdul Jabbar. Idan za a yi mamaki a zo a ce har da 'yan Tijjaniya sun fito sun yi ƙarar Abdul Jabbar akan wannan abu da bai da daɗi da ake cewa yayi. Mu 'yan Tijjaniya ne, gaba da bayan mu 'yan Tijjaniya ne. Ba sowa muka yi muka saka ba, ba kuma wani ɗan taka a yi ba ne. Akan faɗan mu gaskiya da mu faɗa, babu wani wanda zai ce zai fidda mu daga cikin ɗariƙar Tijjaniya domin mun faɗi gaskiya. Babu wani wakilci, mutane su gane wannan, babu wani wakilci na ɗariƙar Tijjaniya wanda yake wasu ɗan ɗariƙar Tijjaniya su je su kai Sheikh Abdul Jabbar ƙara, babu wannan wakilcin. Wanda suka yi haka, za ma mu iya ce musu sunansu ma 'Yan Tijjaniya Salafiya. Sunansu 'yan Tijjaniya Salafiya, domin wasu ma gaba ɗayansu ba sa wazifa. Ba taɓa ganin su a gurin wazifa ba. Idan abu ya taso na abin da ya wani abin da za a yi hidima, shehunai sun zo, za a taimaka musu, za a yi wa addinin Musulunci hidima, ba a maganin fuskokinsu. To yaya za a yi a ce waɗannan mutane su zo su wakilci wai ɗarikar Tijjaniya su kai Sheikh Abdul Jabbar ƙara? Babu wannan wakilcin. Sun shiga wannan al'amari ne saboda abin da zai shiga cikin aljihunsu. Ba dan Allah suke ba, ba dan Annabi suke yi ba. Don haka kamar yadda na gaya ma cewa babu wani a cikin su wanda zai iya zuwa ya rantse da girman Alkur'ani ya ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, babu a cikin su, babu a cikin su. To sun san cewa ba za su iya ba. Don haka abin da yasa nake so ne wannan magana mutanen duniya su gane. Abdul Jabbar, Allah ji kan Halifa Malam Isyaku Rabiu.
Amin.
Akwai wani lokaci da za a yi taro a America, a California, a San Francisco. An aiko da invitation letters zuwa Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wanda a wannan lokaci ɗan uwana Malam Abubakar Isa shi ne wanda wannan ƙungiya, wannan shugabanci na America suka wakilta ta hannun wani babban malami bawan Allah, ana ce masa Sheikh bin Umar, wanda yake zaune a America kuma, amma ana jin asalinsa mutumin Ghana ne, amma ya zama indigene na America. To shi wannan Sheikh bin Umar ɗin, ta hannunsa ne yayana Malam Abubakar ya tura sunayen mutane aka aika zuwa America, daga nan aka tura musu da invitation letter.
Na'am.
Bayan an tura invitation letter, a wannan lokaci Sheikh Abdul Jabbar sunansa yana ciki. Da aka je, a lokacin da aka tafi, aka je America, sai wasu daga cikin waɗanda suke cikin ƙungiya, cikin tafiya, wanda suke 'yan Tijjaniya ne, sai suka ce akan me za a ɗauko wanda yake ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba a sa shi a cikin tafiyar na tafi da shi America? Sai shi ɗan uwana ya ce a'a, sai ɗan uwana ya ce ai wannan tafiya ce ta Musulunci. Ba da aka je America a San Francisco aka yi wannan taro. Wasu daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiya, wanda suna nan a cikin wannan abu da ake cewa wai 'yan maja. Da aka je a San Francisco taron da za a yi, Sheikh Abdul Jabbar shi ne ya kankaro Najeriya, ya kankaro Kano. Aka ga Kano a sai akwai irinsa a ciki. Ya yi maganan Annabi, ya yi maganan kuma menene Allah, ya yi maganan Musulunci da imani, ya yi maganan auliya illahi da bayin Allah. A cikin waɗanda suka tafi suke kiran kansu 'yan Tijjaniya, babu wanda ya iya yin magana a wannan guri. Sai mutum ɗaya wanda ana ce masa Malam Hadi, wanda ya fito daga family ɗin Isyaku Rabiu. To duk waɗannan mutane kaga kenan za su iya shaidawa lallai shi Sheikh Abdul Jabbar masoyin Allah ne, kuma masoyin Annabi ne. Sun san shi ƙwarai da gaske. Amma abin da ke mutane su gane, wannan rigima ce, tafiya ce akan cewa Allah ya ba shi jama'a, Allah ya ba shi ilimi, Allah ya ba shi, ake son cewa misali sai an ruguje shi an ga bayansa. Saboda kwangila ce aka ɗauka kuma ya hana wasu su motsa. To su kuma Abdul Jabbar shine problem ɗinsu. Wannan ina gaya ma gaskiya ne. Problem ɗin 'yan Tijjaniya, 'yan Salafiya, wanda ake ce musu 'yan maja.
Na'am.
Problem ɗinsu da Abdul Jabbar a Kano ne.
Saboda ya hana su shiga gwamnati. Problem ɗin 'yan Izala kuma, su kuma problem ɗinsu da Abdul Jabbar da ainihin inda suka ɗauko kwangila ne domin su yaɗa manufofinsu na kafirta mutane, na ƙin waliyai, na ƙin bayin Allah, da kuma zagin manyan-manyan mutane. Abdul Jabbar shi tare ya hana su. To wannan shi ne problem ɗin Izala da Abdul Jabbar. Domin lokacin kamar shekara 20 da suka wuce, Abdul Jabbar kaɗai shi ne wanda yake tunkarar wani malami da ake ce masa Malam Jafar Adam. Saboda yadda ya fito na fito da shi, ya kuma nuna masa cewa a irin abin da yake kai ba musulunci ba ne.
Kibla FM.
Lokacin da shi wannan mutum Malam Jafar ɗin Allah mai rasuwa, ai shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ma har kama shi an yi, an ce ana zarginsa da kashe Sheikh Jafar. Daga baya aka sake shi, aka ga cewa babu ground, babu wannan abin. To tun lokacin nan su waɗannan 'yan maja ɗin da ake ce musu Tijjaniya Salafiya sun manta da dukkanin wannan abun. Yau ne za su haɗa kai da 'yan Izala su ce wai za su kai Abdul Jabbar ƙara? Eh, Malam Fahad. Magana ta gaskiya shi ne misali. Idan yau su wai burinsu an je an kama shi an kashe shi, to Abdul Jabbar a cikin addinin Musulunci, wallahi ina gaya maka, samun irin Abdul Jabbar a baiwa da ilimi da ɗaukakan da Allah ya masa da abin da cikin ƙirjinsa na ilimi, wallahi za a shekara 50 ko shekara 100 ba a sami irin Abdul Jabbar ba. Kaga nan gurin idan aka ce wai an kashe shi an rasa shi, to waye asara? Musulunci suka yi, musulunci ne asara. Sai kuma kafirai da za su dariya su ce ga sun suna rigima. Abin da nake so kuma mutane su ƙara ganewa shine, su wanda suka je suka haɗa kai da sunan ɗarikar Tijjaniya, suka haɗa kai da Izala.
Kibla FM, Kibla FM.
Shi fa ɗan Izala fa, duk abin da za ka yi, duk sallarka, duk karatun Kur'aninka, duk azuminka, duk umaranka da hajjinka, idan baka bi shi ba ka zama shi, to kallon ka kafiri ke kallon ka. Musamman musamman yanka da carbi kana wazifa. To mutumin da yake ma wannan kallo, ai haramun ne ma ka je ka haɗa wani abu da shi, ka yaƙi ɗan uwanka musulmi. Kai ko ma zuwa aka ce za a je a ka san cewa ba dan Allah za a yi. Ba sa bin mu sallah, ba sa cin yankan mu, ba sa zuwa gurin ɗaurin auren mu ko sunan mu. Kafirai suke kallon mu. Kullum kafirta mu suke yi. Malam Fahad, da ake kuma saboda Allah da Annabi, saboda an toshe mutane malamai kamar yadda suka je suka sayar da sallah, suka sayar da sallar, suka sayar da sallar Juma'a. Aka yi musu ciniki, aka ba su kuɗin corona.
Kibla FM.
The
Same wannan malamai su ne fa suka kawo ƙara Abdul Jabbar. Ya kamata a ce waɗannan malamai ma kada wanda ya ƙara jin wa'azinsu, kada wanda ya ƙara bin su sallah. A ce an yi sati 7, juma'a 7, an hana gari irin mutanen Kano sallar juma'a, amma kuma ana fa zuwa kasuwa. Da zarar ake juma'a ta yi, malaman da ta ce ai shi mai girma gwamna, duk abubuwan da ake bashi, wani abun ana bashi ne a daidai, amma mutum ne wanda ya san kansa da mutuncinsa. Yanzu ya fara ganewa.
Na'am. Oh no, bawan Allah na samu wani breaking, networking shi ya stabilize. Ya so ci gaba. Wannan bawan Allah malami ne Batijani daga Kano, Nigeria, ya ce wai lokaci ya yi su fasa kwai su faɗi gaskiya. Wai lokaci ya yi su fasa kwai su faɗi gaskiya game da kesin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To shi ke tare da mun Kibla FM, yana fasa kwai, yana faɗi muna wasu abubuwan da yake ba mu sani ba. Shi ya ce matsayin shi na mutumin Kano, malamin Tijaniya, a'a, wai abubuwa da dama sun sani, amma Tijaniya ba su cikin wannan abin da aka yi na wasu suka je suka yake gwada tarihi yanda wato wani sha'anin hasada ya tashi tsakanin su da wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ya ce ar wannan hasadan ya taso lokacin da suka zo da suka kawo wani ziyara zuwa ga United States, cikin ƙasar mun ga America. Wai wannan lokacin nan hasada ya tashi, sha'anin hasada na ciki. To gashi nan bawan Allah ya rejoin mu, zai ci gaba ya yi muna bayani. Shi sa wayanda kuke sauraron mu on Cable FM, gashi nan ya dawo. Bismillah Sheikh, ayi bayani, muna jinka.
Abin da nake so a Malam Fahad ka gani.
Na'am.
Ai mai girma gwamna, hatta da ake bata masa suna ana cewa ya sayar da masallaci, ya sayar da kasuwa, ya sayar da asibiti. Su fa waɗannan malamai masu kiran kansu malamai, su da kansu a masallacin da aka yayyanka, musamman masallaci na nan wannan, na nan Idi, ba wanda ba shago a gurin ba.
Malaman.
Ka gane ko?
Na'am.
To da haka misali mutane su gane waɗannan mutanen su ɗan divide and rule ne, su sa talakawa rigima, su hana talakawa zaman lafiya, to ta nan su hau mimbari su zargi mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hawa mimbari ya kira sunan wani ya zage shi ba. Kuma sun ce sunan su ɗan ahli sunna ne. Kuma wannan abin da ake yi fa Abdul Jabbar ne yake karewa. Ma'aina mutane suka kiran kansu su ‘yan maja, ‘yan ɗarika Tijjaniya, Salafiya, babu wanda ya hana su. Ba su yi magana sun hana wannan abin da ke faruwa ba. Abdul Jabbar ɗin nan shine kawai yake hanawa yake yi.
Kibla FM.
To yau kuma gashi an ɗauko hanyar da ma gaba ɗaya suna son su ga cewa sun kashe shi. Ba irin sharrin da ba yi masa ba. An ce masa ɓarawo ne, an ce masa yayi kaza, an ce masa yayi kaza, an ce masa ya an mata mace da yaro shekara wani 30, an ce masa kaza, an ce kaza. Duk wannan abin da bai fito ba sai yanzu. Shi mai girma gwamna da kansa shi ya fito ya ce an kawo allurar corona. Don haka da malamai za a fara. Su za a fara yi musu allurar corona. Domin sun karɓi alert.
Muna ji.
Sun karɓi alert ɗin kuɗi. Kaga nan gurin sai ka tambayi kanka. A sai
Na'am.
Da Je aka hana mutane sallah, wacce suna tsoron Allah, suna son Annabi. Juma'a bakwai, Juma'a bakwai, Juma'a bakwai, wannan Allah zai bari? Kuma amma sai a buɗe kasuwa, amma in Juma'a ya zo sai a rufe masallaci. Kuma amma ka san wani abu, suna kuma haɗuwa a cikin mota. Mutum biyar sun haɗu a cikin mota, amma mutum biyar ba su haɗu sallar Juma'a ba. To ina so ka san wannan abu shine, misali, dama idan sun rufe masallacin Abdul Jabbar, dama ai ba wannan ne.
Ba mu ji ba.
Sun ma rufe masallatai na gari gaba ɗaya na Juma'a, sun ce ba za a yi sallah. Da haka ina kira ga mutane su gane wannan abu da ke faruwa, su gane waye kuma Abdul Jabbar, su gane kuma gidan da ya fito. Abdul Jabbar ne abin da yasa nake wannan magana. Akwai ciwo a ce kullum sai a ce wai Kano, Kano, Kano ana ake zagin
Kano, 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 na'am.
Kullum sai a ce daga Kano ake zagin Annabi. Sai ka ce Kano ne gidan Fir'auna. Wannan abu akwai ciwo. Kuma wannan abu da ke faruwa shi ne abu zai ƙara gaya mutane wani abu su sani. Da ake fitowa a cikin Facebook, kaga an sa, kaga mutum da hoton Shehu Ibrahim ya sa carbi a wuya, ya riƙe giya, ya riƙe kuma mace, ya ce wa shi dan faila ne. Idan ka bi wannan link din, za ka cewa ba ɗan Tijjaniya ba ne. Amma ana yin haka saboda misali a ɓata Tijjaniya suna. Wannan binciken mun yi shi.
A gyara kyamaran kadan.
Kuma mun nuna mutane cewa ba ɗan Tijjaniya ba suke wannan abu.
A gyara kyamaran kadan. Na yayi yanzu.
Su waɗannan mutane masu kira kansu wai su malamai a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wani taimako suka yi wa matasan Tijjaniya? Wa aka ba shi scholarship tafi karatu? Waye aka ba shi jari tafi kasuwa? Kuma shi ne za su wakilci wai har a je a ce wai za a yi wannan abu. Su ake gani a gidan gwamna su karɓi kuɗi. In za a ba filayen masallatai, su za su yi su karɓa. Amma sai a bar gwamna da zagi. Kuma su suke gaya gwamna cewa wannan guri ya kasuwa, saboda haka a yanka a siyar. Amma ban haka gwamna ba abin zai da fili. Shi gwamna yana dubawa ne ga cewa abin da mutane suke so shi zai musu. Amma alhamdulillah yanzu ya fara ganewa. Sai yasa ya ce to kowane ma
Na'am. Oh, networking da wannan ya kai kuma again yana ba shi matsala, ko da kun gani yana tuƙi ne kuma ke ƙoƙari ya ba da wannan submission on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mu in ka su na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka kun samu su kan wannan site na. To alama ya nuna muna ga bawan Allah ya rejoin mu. Shi yasa bismillah Sheikh, ka ci gaba da bayani.
To saboda haka abin da nake so Malam Fuad mutane su gane shine duk inda Abdul Jabbar yake a yanzu yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma tawakkali ga Allah, ya komai da al'amarin su wurin Allah. Kuma dama wannan shi tarbiyya da babansa ya bashi. Kuma Abdul Jabbar ya san wannan abin zai same shi. Domin duk musulmi ya san cewa Allah zai jarabce shi. Amma bai san irin abin da Allah zai kama da jarabta ba. Kuma wannan abu da su waɗansu suke yin dariya akan ya faru, wallahi tallahi idan ba sai hankali ba suka je suka haɗa kansu da waɗancan mutane da ake ce musu ɗan izala. Waɗannan mutane Sai sun dawo sun bi kowa gida-gida sun masa irin abin da suka wa Abdul Jabbar. Wannan ba magana ne na cewa misali wani ra'ayi ba ne ko wani abu, amma magana ce ta cewa misali mutumin da ma bai yarda imanin ka ba, bai yarda kai ba, bai ma imani da kai ba, bai ma yarda addinin ka ba, ka duba ka ga cewa fa masallaci ne fa Sheikh Isyaku Rabiu ya gina a Gadon Kaya. Ya gina a Gadon Kaya wannan masallaci, Allah kara mai yadda.
Amin.
Aka mai da su, aka dama na Juma'a ne. Ana gamawa su ma suna da masallaci a Gadon Kaya, sai suka mai da shi na Juma'a. Ga masallaci, ga masallaci, su koma bayan gari mana, ai akwai arna a bayan gari, a je a kai musu musulunci. Me yasa gaba ɗaya an shigo cikin gari, duk an tankafe a cikin gari? Wannan shine abin da ke faruwa. Dole ne mutane su taso. Kuma abin da suka gane Sheikh Abdul a cikin ita Kano, Allah ya mata wani arziki. Duk malamin da yake so ya kuɗi, dama ba ɗan Kano ba ne, sai shigo Kano domin nan ne garin kuɗi. Domin ya san cewa akwai attajirai, akwai 'yan kasuwa, akwai kuma gwamnati mai jin tausayin mutane da kuma yin jin kai da addini.
Na'am.
Duk wa'innan malamai sai kawo wannan confusion, idan ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ba mutanen Kano ba ne. Ba mutanen Kano ba ne. Yanzu kwanan baya akwai wani malami a Gadon Kaya, ko ba zan ce masa malami ba. Akwai wani mutum a Gadon Kaya, a wannan masallaci na Gadon Kaya, na Gadon Kaya, wanda su na nan inda suka yi ɗan Izala ɗin nan, nan Gadon Kaya, ana ce masa ko Abdul Wahab ne ko wane ne. Shi wannan Abdul Wahab mu ƴan Gadon Kaya ne. Mu ƴan Gadon Kaya ne, a gaban mu aka gina wannan masallacin. Zuwa yayi yana yankan farce ya zo Kano. Akwai yayarsa tana aure a cikin Gadon Kaya. A nan Malam Jafar ya gan shi har ya fara hulɗa da shi, har ya fara kiran sallah, daga baya aka tura shi je karatu a Saudiya. Amma wannan malami wai shi ne yau zai buɗe baki, zai buɗe baki ya zagi babban mutum, babban mutum wanda wannan mutum a shekarunsa ma ya kai a ce ya ɗaura wa uwarsa aure, ya zagi babban mutum, malami, hatimul Qur'an, irin Sheikh Isyaku Rabiu. Mutumin nan fa baya ma duniya. Baya duniya. Allah masa rasuwa, amma ya zage shi, ya ci masa mutunci, ya ce masa ma kafiri ne. Saboda kawai ɗan Tijjaniya ne. Amma su wa'innan malaman da ake cewa malaman maja, malaman maja ƴan ɗarikar Tijjaniya da masu kiran kansu malaman maja ɗin, ba su kai mutumin nan ƙara ba, ba su je sun kama shi ba, ba su masa komai ba, sun yi shiru. Kuma gaba ɗaya shi Malam Isyaku Rabiu shi ne musu riga da wando, ya musu rayuwarsu. Ka fuskanta ko?
Na'am.
To saboda haka ka duba ka gani, ya za a ce misali a gari irin Kano, billahi la ilaha illa huwa, lokacin da aka yi wannan zagi aka turo mu, ni ba na Kano. Amma wallahi da ina Kano, da ina Kano, da ina Kano, da sai dai Allah sauke. Domin misali, na farko ni zai ya yi ɗaɗa ni, shehi na ne a ɗarika, ubana ne a shekaru, kuma ya ban tarbiyya.
Kibla FM.
Mutum ya bar babansa, ya bar garinsu, ya zo Kano, ya sha iska Kano, dan ya yi tumbi, ya ci abinci, ya ƙoshi, ya sa riga, ya sa shadda, ya hau kan mimbari, ya zagi irin Sheikh Isyaku Rabiu. Amma duk waɗannan malaman ƙaryan, 'yan Tijjaniya Salafiya, 'yan Tijjaniya Izala, suka yi shiru, ba su komai a kai ba. To wannan shi ne son ɗarika? Ai duk abin da Shehu Ibrahim ya ba da tarbiyya a kai, wannan shehunan ba yi suke ba. Ba yi suke yi ba. Sun yi amfani da rigar Tijjaniya, sun yi arziki, sun gina gidaje, sun yi kuɗi. Duk abin da ake yi, aka ce a kawo almajirai, za su kawo 'ya'yansu ne. In an ce a kawo, za a ba da taimako, su kawo 'ya'yansu ne. Babu wanda zai nuna maka almajiri ɗaya, biyu, uku da ya ce ya tura su kasan waje ya karatu. Kamar yadda su ɗan izalan suke yi. To, saboda haka akwai almajirai wanda shugabanci ya danne su.
Shehunai sun danne su. Kuma a yanzu haka ba za su iya cewa komai ba. Saboda shehunan nan ba wani taimako da suke ba su. Kuma a ce wannan shi ne irin tarbiyyar da Shehu Ibrahim ya ba su. Ai akwai a Kano din wannan Shehu Ibrahim suna yara ya ɗebi su, aka kai su Kaula suka yi karatu. Ya tura su har jami'ar Azhar suka yi karatu. Da suka dawo irin aikin Shehu Ibrahim suka yi kuma aka sun nemi duniya. Yau gaba ɗaya gashi sun zo sun fake akan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar shi ne abin da muke so ko mu ji magana Abdul Jabbar. Ai da abin da mai gidan gwamna zai shi ne dukkanin wannan masallatai na Juma'a da suka yawa a cikin garin Kano.
Masallatun Juma'a nan.
Duk gaba ɗayan su wannan masallatai ya ce to duk a rubuce su. A je a gina su a bayan gari. Irin su Doguwa, irin su Sumaila. Ya ɗauke.
Muna ji, muna jin ka.
Irin a gina wannan masallatai da suka yawa, ya za a ce a cikin unguwa ɗaya, yanzu Gadon Kaya kawai akwai masallacin Juma'a kewan Gadon Kaya sama da guda 10. Kaga akwai na biyu ke. Akwai na Ƙofar Kabuga har guda biyu. Akwai na Karudu bayan gidan Malam Musa Larama. Ibrahim Musa Larama. Akwai na Gadon Kaya har guda biyu, haka shida kenan. Idan kai gaba akwai wani a Sabon Titi. Kaga fa wannan kawai unguwa ɗaya ce. Kuma wannan shine musulunci. Duk sun taru a cikin gari suna zage mutane, suna kafa mutane. Jahilai mutane sun yawa a cikin Kano, ba a ba su ilimi na gaskiya. Amma ba shi ake yi ba. To idan so suke su yi aikin musulunci, kowa ya ɗau masallacinsa ya kai shi bayan gari. Akwai arna a Rano, wanda maguza ba sa sallah, kuma su ba ma kiristoci ba ne, suna yin addini na maguzanci. Akwai a Doguwa, akwai a Sumaila. To a je mana a gina masallatai irin wani, kowane malami nan ne gurin kwanansa. Yes. Ka gane ko?
Na'am.
To amma misali, kawai sai a zo a zauna a wuri guda, kuma garin Kano, garin sufaye, garin bayin Allah. Dole wai sai an mai da mutane kafirai. Yanzu kawai da lokacin da aka yi wani taro na America na San Francisco,
Na'am.
yan izala suka hau mambari suka riƙa zagin mutane, suna zagin, suna kafirta ɗan ɗarikar Tijjaniya da suka je wani taro America, suna ce musu kafirai ne. Kawai fa a taro, kawai yanzu fa ka ce ko ka gayyace ni zo taro America na musulunci, kawai dan na je sai a ce mun kafiri. Amma su fa sun manta suna zuwa na Saudiya. Ba wanda kuma ya kafirta su.
Kibla FM, Kibla FM.
Da haka ya kamata mutane su gane, kuma ɗarikar Tijjaniya ta gane abin da yake gabanta ya wuce wasa. A ba mutane ilimi, a ba su tarbiyya, a nuna musu Allah da Annabi, kamar da Shehu Ibrahim ya nuna mana, ya nuna musu suma, kuma su fito su nuna cewa Shehu Ibrahim da ake zagin sa su suke jawowa. Da haka kuma ga maganin abin. Kullum sai mu fashe da kuka a cikin ɗaki. Wani ya fito ko ya fito, na sha fitowa daga gida daga nan Gadon Kaya. Na ji suna zagin Shehu Ibrahim a wannan masallaci. Kullum sai Jafar yana da rai. Amma Su wa'annan mutane masu kiran kansu 'yan maja, Tijjaniya, Izala, ba su taɓa zuwa sun yi wani abu a kai ba, ba su haɗa kai sun ce a kulle wannan masallacin ba. Domin misali, ai ba su da wata hujja da su kafirta wani ko su zagi malamin wani. Najeriya akwai 'yanci, kowa ya addininsa yadda ya fuskanta. In ma za ka bauta masa ne, ka bauta masa. Constitution ya baka right. To a sai kenan wani zaga maka addini ko ma kamata ba. Ai ko Allah subhanahu wataala ya gaya annabi, ya gaya sahabbai. Annabi ya gaya sahabbai, kar ku zaga musu allolinsu, domin ku zaga musu allolinsu ma za su zagi allonku. To akan me misali mu kuma za a riƙa zaga mana malamanmu, ana kafirta mu? To wallahi ina gaya maka, Malam Fahad,
Na'am, Sheikh.
wannan ajanda ce, kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar, sai sun bi gida ɗaya bayan ɗaya, duk wani mutum wanda yake sufi ne shi, malami ne shi.
Na'am. Na'am, muna jinka. Ya samu wannan break networking nan kuma, wai kamar yadda aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai dun sufi kuma za a mishi wannan abin nan. Ina ce
Sai sun ma sharri irin wannan, sai sun ma sharri irin wannan, a ce ai ya taɓa faruwa. Ya taɓa faruwa a Kano, irin wannan abin da aka gaya wa Abdul Jabbar ya taɓa faruwa a Kano. Akwai lokacin da
Oh no, a gaya muna, muna so mu ji wannan tarihin ga, wai abin da aka yi ga ya taba faruwa a Kano. Dan wa zai gaya muna lokacin da abin ya faru? Muna so mu gane wai wannan tarihi an taba yin wani abu haka nan. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ba wannan da ke magana da ke tare da mu, sunan shi Sheikh Ibrahim Sheikh Malam Ishaq. Malami ne na Tijaniya, kuma gidansu a Kano Tijaniyawa ne, kwararren Tijaniyawa ne. Ya ce wai ba ya adalci ba. Yake warware maganan ce wai wanda ka gan shi ya zo ya ce wai shi Batijani ne, yana cikin wannan mutanen da suka ce wai 'yan maja. Ya ce wai munafunci suke yi, wai ba su da wani authority na Tijaniya su je su yi wannan abin nan. Domin me? Wai so da yawa a Kano nan, in aka tashi wani abin da yake muna nama mutanen sufaye, ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar shi ake turawa gaba ya je ya wanke wannan kage da sharrin nan. Ya ce wai duk duniya kowa ya san wannan, wai Kano ba wani secret ba ne, kowa ya sani. In ji bawan Allah nan, in ji shi. Shi yasa ya ce wai wannan na gwadawa kaman munafuci aka yi, amma babu wani dalili, ba kan da za a yi, in ji shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wai hankali bai doka wannan abin, wai kai hankali bai ɗauka da Sheikh Abdul Jabbarin da ma'aifin shi da gidansu, wai ba kan da za a yi, domin mai wasu masoyin manzo Allah ne, tafiyansu kenan, wai tafiyansu kenan. Ce ta wannan ba gaskiya ba ne. Kuna jin bawan Allah na magana yana fasa kwai. Ba gaskiya ba ne. Shi mutumin Kano ne, kuma ya bayyano ya gashi nan yana magana with confidence, ya ce kowa san shi da Kano, kuma an san mahaifin shi, an san gidansu, su ne Tijaniya Kano. Ya ce wai karya ne maganan da ake yi na lokaci ya kai su yi magana. Sai sa ya fito yake maganan nan, ba kan da za a yi. Ya ba da tarihi, ce tun lokacin da aka masa masufaye, aka kawo musu wani kage ko shari, wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi yake sa gaba je yi wannan aikin nan. Sha waye gari wai wasu sun je sun join forces da wasu sun zo sun ce wai shi ya zage manzo Allah. Ya ce wai munafunci ne. Muna ƙoƙari mu zo da shi ya zo mu ji sauran maganan, domin zai ba mu wani labari wai abin nan ya taba faruwa wani shekarun baya, wai ya taba faruwa. Na'am, Sheikh, ka ce wannan abin ya taba faruwa, yaushe faru? Ba mu bayani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka, kace ya taba faruwa.
Eh, shekarun baya akwai wani abu da ya faru a Kano din. Wanda akwai wani abu da ya faru na wani mutum da aka ce shi ma ya yi zagi irin wannan mara daɗi. To wannan da aka zo sai aka ce ai ɗan Tijjaniya ne. Yan Tijjaniya suka fito suka ce ba ɗan Tijjaniya ba ne. Abinda kawai suka ce yan Izala, sai suka ce duk wani wanda aka ga cewa da akwai hoton Shehu Ibrahim ko a motarsa ko a gidansa.
Ya zama Tijjaniya kenan. Na'am, networking Sheikh yana ba shi. Na'am, wai duk wanda aka gan hoton Shehu a kirjinsa ko cikin motarsa. Na'am, muna ji.
To a wannan lokaci ya yi zamanto cewa mutane suka zo suka fara bin gidajen shehunai suna, Allah dai taimaka a wannan lokaci da addu'a da control ɗin jami'an tsaro ya lafa. A wannan lokaci ai kamfen da suka yi shine duk wani ɗan Tijjaniya ko shehu malamin Tijjaniya a rubuta gidansa. To wannan abu Allah ya sa wannan abu ya zo ya lafa. Da haka mutane su sani cewa dama wannan abu ta faruwa kamar shekara kamar ko 5 ne ko 3 baya. Kuma duk lokacin da aka ce wani mutum ya zo ya yi wani abu, sai da cewa an zo an ce ɗan Tijjaniya ne, in ma mun fito mun ce ba ɗan Tijjaniya ba ne, sai sun ɗan gara su ce ba su yarda ba. Ka gane ko? To kaga misali abin da ke nan ke faruwa.
Kibla FM. Kibla FM.
Ka gane? To saboda haka mu dawo akan maganar da muke na shi wannan bawan Allah shi Abdul Jabbar.
Na'am.
Dukkan mai da nace shi the victim of circumstances. Kowa yana so ya gyara kasuwarsa. Kamar yadda kuma gwamna ya ce ya sun a cikin akan corona.
Na'am.
Aka hana mutane, aka suka ba da fito na son zuciya akan cewa ya halatta a rufe masallacin juma'a, amma kuma a buɗe kasuwa. To mutane su gane dan an rufe masallacin Abdul dama ai an taɓa yin ma na gari gaba ɗaya. The same day ko wannan mutane su ne. Babu abin da zan ce wa mutane illa su gane cewa wannan abu da ke faruwa a cikin jihar Kano, mutane su ta yin addu'a, Ubangiji Allah ya magani wannan, Allah ya magani wannan abu, kuma shi wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya fito da shi lafiya. Kuma imtihani ne Allah ya jarabce shi. Kuma a cikin jarabta da Allah yake yi wa bayi, ya ma yi wa annabawa, kuma yana yi maka ne gwargwadon imaninka, gwargwadon kuma gwargwadon abin da Allah ya jarabce ka. Amma wannan abu da ke faruwa akwai al'ajabi da tausayi a ciki. Ai duk mutum ma da bai san ma Abu Jabbar ba, a ce ga wani ɗan gidan Sheikh Malam Nasiru Kabara ya yi magana irin wancan, to za ka ce a'a, anya kuwa? Yawwa, domin ai gidan ba gidan jahilai ba ne. Kuma wannan gida sun ba da gudunmawa a addinin Musulunci.
Kibla FM. Kibla FM.
Na sama da shekara 100 a jihar Kano.
Wow. Wow.
Amma yau kawai sai wasu mutane da suka zo jiya jiya, 1970, 1979, Aka yi wa Izala rijista a Najeriya? Ƙungiya ce, ba ɗarika ba ce irin tamu. Ƙungiya ce, ɗarika daban, ƙungiya daban. Duk mutumin da ya kafa ƙungiya, ya je mata lasisi, ya buɗe mata account, an san dama ɗan kasuwa ne. To akan me za ka haɗa kai da shi akan abin da yake na addini ne irin wannan? Da haka abin da yake ta faruwa, ina roƙon mutane.
Na'am. Yana rokan mutane, kuna ce kun ga wannan matsalar network nan kuma, amma dai ya stabilize, ya so ya yi magana. Wai yana so, yana rokan mutane wurin nan muka ji shiru. Shi yasa bismillah.
Mu mutanen Kano muna roƙon mutanen duniya gaba ɗaya, musulmai gaba ɗaya, cewa da Allah muna buƙatar addu'a, abin da yake faruwa a Kano ya zo ƙarshe.
Amin, amin, amin.
Kuma ba ma fata irin wannan abu ya faru a ko'ina.
Gaskiya ne.
Domin idan har ya bar jihar Kano ya fara shiga wani gari, to zai abin zama masifa. Duk mutum da yake musulmi mumini mai imani, wannan ba abin farin ciki ba ne a gare shi.
Na'am, gaskiya ne.
Ai su kansu daga cikin malaman Izalan sun ce wannan ba abin yi ba ne, ba shi ne priority ba, ba shi abin za a sa gaba ba. Akwai suka ce ba su yadda, kamar irin su Malam Aminu Daurawa da Daurawa ya ce wannan abu ba priority ba ne. Amma wanda suka san cewa dama su sai nema da shi.
Oh no, networking bawan Allah ya yi hali kuma, oh no, oh no, domin ya zo zai karkare kenan yake samu wannan. Ya yi magana fa, ya yi magana jama'a. In yanzu ka kama shirin ka saurara tun farko, ka ji manya-manyan maganganun da ya yi, ya fasa kwai. Bawan Allah ya fasa kwai fa on Qibla FM. Ya yi magana, ya ba da tarihi, abubuwan da ba mu sani ba, duka ya warware wannan abubuwan. Ya warware wannan abubuwan. Kisa in yanzu ka kama wannan shiri, to ka koma baya, ka saurara tun farko wannan shirin ga, za ka ji manya-manyan maganganun da ya yi. Manya-manyan maganganu. Kuma in Allah da ya sake ya rejoin mu on Qibla FM ya ci gaba da bayani. Amma muna ƙoƙarin mu sake dawowa da shi ya zo ya karkare magana. Wannan bawa da kuke jin muryan shi, Sheikh wato Ibrahim Sheikh Ishaq Kano, malamin Tijjaniya ne, kuma gidansu suna cikin manya-manyan gidajen Tijjaniya Kano. Tijjaniya ne kuma, wato ya ce wai lokaci ya kai su faɗi gaskiya. To bakin shi muke ji maganan, abin da ba mu sani ba yake fadiwa. Abinda mu ba mu sani ba yake fadiwa, yake koro yanda abin ya faru. Yake korowa. To shi kuma abin da ke zuciyan shi ya kamata ya faɗi. Wai abin da ke zuciyan shi ya kamata ya faɗi gaskiya, wani lokaci ya yi a faɗi gaskiya. Shi yasa yake fadiwa tsakanin shi da Allah. Gashi ya rejoin mu on Qibla FM, ya zo ya so mu wrap up. Salamu alaikum. Go ahead, Sheikh. Muna jin ka. Mun samo shi kuma gashi na ya samu. Muna ji.
Shi ne abin da zan iya cewa kenan.
Masha Allah.
Malam Fuad, na gode da wannan wayar da kan mutane ke yi kai.
Mun gode. Mun gode ƙwarai mu kuma.
Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Najeriya zaman lafiya.
Amin, amin.
Ba wa Arewa zaman lafiya.
Amin.
Ba wa Kano zaman lafiya.
Amin ya Rab. Amin.
Wannan abu da ya taso a mana maganin sa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu ya wuce lafiya, zaman to kaman ba yi.
Amin.
Amin.
Na gode kwarai, Malam Fuad, na gode kwarai.
Mun gode maka ka kuma bawan Allah, Allah saka maka da alkhairi. Bawan Allah ya zo ya cika alkawali, ya yi muna bayani kuma ya koro muna abin da yake ya sani na wato tarihin wannan wato development daga Kano State, Nigeria. Ya faɗi kuma ya yi bold ya faɗi, kuma duniya kuma an ji. Nan Qibla FM nan ana magana ne abin da ke zuciyanka kai kana fitowa da shi ne ka aje. Wasu sun yi ra'ayi da magananka, wasu kuma ba su agree da shi. Amma bawan Allah kun ji shi ya zo ya aje magana. Tarihin duka ya koro, abin da ya kawo matsalan nan ya koro, ya nuna kaman shi yana cikin wannan shani, ya san yadda aka yi. Ya koro yanda abin inda wani hasada da bakin jini ya soma tashiwa, ya koro, ya nuna duka. Duniya kuma an ji an shaida on Qibla FM. An ji an shaida. Bai kare fasa kwai ba fa wannan bawan Allah. Wai kwai da ke hannun shi kusan 1000 ya fasa ɗaya. Ya fasa ɗaya. To, can you imagine? Sauran nan da zai zo fafafasa, wai ɗaya kawai ya fashe yau. Daya, ɗaya cikin 1000. Ni da kaina ma abin na ban tsoro. Inda ya sunan shi, wato wani bayin Allah suka ce wai da suna son dama ne da su yi gaida wannan bawan Allah. Gaskiya ne, da za mu so haka ya faru. Bari mu duba ko mu dawo da shi, ya so mu doki kira ko da ɗaya ne. Ji maganan wato masu sauraro. Shi yasa wayanda kuke saurara, in kuna da wani magana ne, to a kira yanzu nan, mun doki kira ɗaya ko biyu kawai. Ɗaya ne ko biyu domin dai mu ba listeners nan wishin su. Shi yasa muna ƙoƙari, an muka same shi, za mu roke shi ba da wani minti 2 kuma ya so ya ji maganan da waɗanda suke sauraro da su kira su yi. Shi yasa muna ƙoƙari mu samo shi, ko in ba mu same shi ba, yana sauraron mu. Wanda kake da maganan fada, ka kira yanzu nan ka faɗi kafin mu gama. Ya ji magananka, ya ji sakonka, ya ji fatan alkhairinka. Shi yasa in kana da wani magana yanzu nan, ka kira Qibla FM yanzu yanzu, su saura muna wani minti 2, 3 mu gama wannan shirin ga. Akwai shirin da ke biyowa daren nan in an buga ƙarfe 8 agogo na Nigeria, ƙarfe 7 kuma agogo na Ghana. Amma wanda kake saurara, kake da wani magana yanzu nan, saura muna wani minti 1, 2, za mu kulle waya, ba mu ɗauka wani kira kuma. Yasa bari mu doki mutum ɗaya nan mu je maganan mai shi. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira? Wa alaikum salam.
Sheikh Fuad, barka da yamma.
Barka dan wa, a riƙa wayan nan mu duba mu gyara wana muryanka na wani nisa kaɗan, mu magance ya so a ji magananka da zaka faɗi nan da kyau. A ji ka da kyau. Sai sa yanzu da alama ina ce abin ya gyaru. Muna jin ka, ya suna, daga ina ke kira?
Na'am, sunana Imam Abba Sharif daga Qatar.
Qatar, masha Allah. Go ahead, kana live on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Masha Allah, to ina wa Sheikh Ibrahim barka da zuwa, yayana ne.
Masha Allah, yana godiya, yana godiya.
Na san shi farin sani, dan Gadon Kaya ne, kuma Sheikh Fuad, wallahi, wallahi, wallahi jikan Sheikh Ibrahim Inyass ne na jini.
Eh, na samu labari, na samu labari gaskiya.
Wallahi jikan Sheikh, duk gidansu ba wanda ban sani ba, tun daga yayyansa har kannansa, da wanda suke America da wanda suke a nan.
Na samu labari kuma wo jikan Shehu Ibrahim Inyass ne.
Sama da shekara 20 na san shi, kuma dan birni ne, dan Kano ne, ba abin da bai sani ba a Kano.
Masha Allah, masha Allah.
Saboda haka duk abin da zai faɗa ma akan ɗariƙa ko Izala, gaskiya zai gaya ma, domin ba ƙungiyar tushen Izala ma ta Kano tana Gadon Kaya, makwabtansu ne.
Na'am, na'am.
Saboda haka duk abin da zai faɗa, believe me, gaskiya zai faɗa ma, ba zai faɗa ma ƙarya ba.
Ya fi yayi bold, ya faɗi tsakanin shi da Allah, bai wani ja baya ba. Ka gani, bai ja baya ba.
A jarumi ne, ai ba jarumi ne, baya tsoro, duk abin da faɗa gaskiya faɗa, ko zai mutu zai faɗa ma gaskiya, na san shi farin sani.
Wow. Wow.
Wallahi azim. To a Sheikh Ibrahim shekaran sai ne ma barka da zuwa. Sunana Imam Abba Sharif, a nan Gadon Kaya, ƙofar gidan Sani Kaulaha.
Masha Allah, ya ji ka kuma yana godiya. Yana godiya.
Shai, na gode Sheikh Fuad, Allah sa gama lafiya. Na gode Sheikh Fuad, na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ji gaskiyar magana ko? Jikan Sheikh Ibrahim Niass shine wanda ya defend Sheikh Abdul Jabbar yau, ya nuna cewa kamar abin da aka yi mishi nan kage ne, shari ne, ba sha'anin Tijaniya. Tijaniya wanda suka gan sun je sun join forces da wasu, sun zo suna yakan Sheikh Abdul Jabbar. Ya ce wai wato munafunci ne, ba gaskiya cikin sha'aninsu, amma authorities in Tijaniya ba su hannunsu cikin, ba su yarda da abin da ake yin nan ba. Duniya kowa ya ji. Kowa ya ji yanda ya yi magana kan Kibla FM. Da kaga yanda yake magana da komin shi, very bold, bai jan baya. Yana da very bold. Domin me? Ya yarda da abin da yake faɗi wannan. Shi yasa yake da bold. In mutum kaga yana magana boldly haka nan, to ya yarda da abin da yake fadiwa. Yasa yau kun ji muryan jikan Sheikh Ibrahim Niass ya zo kan Kibla FM, ya yi magana game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Maganan ga in yanzu ka kama wannan shiri, ka ji shirin nan tun farko har ƙarshe, ka ji maganganun da jikan Sheikh Ibrahim Niass yi. Ka kama shirin ga tun farko, ka sake ka saulara, ka fahimci. Ya fasa kwai fa. Ya fasa kwai fa, jama'a. Ya fasa kwai, ya fasa kwai, kwai dai ya fasa. Big ones kuwa, manya-manyan nan. Ya fafasa, kuma yana da very bold. Ya yadda wai lokaci ya kai su faɗi gaskiya. Amma ba mutane ana gudun gaskiyan. Shi ya faɗi da bakin shi, ya kawo tarihi, ya aje. Ya san magana, ya san sha'anin nan. Wasu sun agree, wasu ba su agree da shi. Amma jikan Sheikh Ibrahim Niass ya yi magana on Kibla FM, ya warware wannan sha'ani. Kuma muna mishi godiya da ya zo ya kasance tare da mu. Ba da jimawa ba ya sake dawowa, ya zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muke shiri. Until the next presentation. Until then, Kibla FM muna keeping shi 110%. Ba ragewa ba karawa. Yanda magana yake haka zaka ji shi. Nan ga gaskiya ne fa. Mazaje ke su yi magana nan Kibla FM. Mazaje wanda yake kunninsu kuma yana jin daɗin faɗin gaskiya, kuma zuciyansu yana da ƙarfi su saya su faɗi gaskiyan nan. In ba haka nan ba, kaka kuskura ka kira gaya, ka zo gaya, ka shigo gaya Kibla FM. Ba shigowa gaya, ba kira gaya. Shi jikan Sheikh Ibrahim Niass da ya zo yi magana yanzu nan, muna mishi godiya, muna ce mishi he's always welcome Kibla FM. Duk lokacin da ya bukace dama ya tofa albarkacin bakin shi, za mu ba shi dama ya yi magana. Until then, na hope dukan ku have a good afternoon, good morning, good night. Sunana Fuad Umar.